Ƙasar Sudan na ci da wuta, biranenta na zubar da jini. Ko'ina gawarwaki ne birjik, yunwa tana sheƙe mutane suna mutuwa. Mayaƙa na kashe juna tare da haɗawa da fararen hula. Al'umma na kukan a kawo mata agaji, amma kuma shiru kamar babu wanda yake jin ihunsu. Tun a watan Afrilu na shekarar 2023, yaƙin da ke wakana tsakanin ɓangarorin gwamnati da dakarun tawaye, yaƙin ya mayar da titunan Khartoum da Darfur filin mutuwa. Akalla mutane 40,000 aka kashe a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, sai dai rahotanni daga jaridu masu zaman kansu na cewa adadin ya linka haka. An kashe mutane sama da 100,000 a rikicin a cewar. Sakamakon yawan gawarwakin, cututtuka sun bazu a cikin ƙasar. Babu abinci mai kyau, babu ruwa mai kyau, balle magani ingantacce. Komai ya lalace a ƙasar. Abin tambayar shine, shin menene ya haddasa rikicin Sudan? Tsadar rayuwa ce, ko ƙabilanci, ko addini? Domin samun ingantacciyar amsa, saurari hirar Malam Nasir Alhikaya da ɗaya daga cikin mazauna Sudan, Alhaji Lamido Umar.
Za mu zan ce ko ba mu ƙetare Maliya ba dai, dan sai mutum ya hau ta kan Sudan ya ƙetare Maliya, sannan ya je shiga birnin Jidda na Saudi Arabia. In ma ta ruwa mutum zai bi, in ta jirgin sama ne ma, duk masu zuwa aikin hajji sun sani. Akwai lokacin da saboda rikicin Sudan aka daina bi ta kan Sudan, sai an yi zagaye kafin a shiga Saudi Arabia daga nan Najeriya. Alhaji Lamido Umar Tikai, da mun san ƙasar nan tana cikin fitina ta Sudan. Ka zauna a ƙasar nan. Kai, waɗannan kayan da ka sa ma da sai in ce na Sudan ba Sudanin ne gaba ɗaya. Kai ganau ne kan lamuran Sudan ɗin nan. Me yake faruwa ne? Mun san dai akwai maganar shi shugaban mulkin soja, Janar Abdul Fattah Burhan, da kuma na 'yan sa kai shi Hemedti Hamdan Daglo, ana ta rikici har yau ƙasar ta kasa zama lafiya. Me yake faruwa ne?
To, salamu alaikum jama'a. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, mai aikata abin da ya so. Muna yi wa Annabi mu Muhammad salati da sallama, sallallahu alaihi wasallam. Wallahi abin bakin ciki ne halin da Sudan ta shiga. Abin bakin ciki ne. Abin kuma tausayi ne. Abin tausayi ne. Abin kuma in dai ya kamata ma, musamman mu Najeriya ko, to mu koyi darasi daga halin da Sudan take ciki. Abin da ya samu Sudan shine yanzu mutane maƙiyan Allah, maƙiyan mu, maƙiyan Najeriya, maƙiyan ɗan adam su zanna lafiya cikin aminci, to shine suke ƙirƙirowa ya faru a Najeriya.
Oh.
To suna ganin in sun ɗauki wannan hanyar, to haƙiƙa ku za a wargaza Najeriya. To, amma in banda kamar yadda muka faɗa daga baya can wani hiranmu, Allah yana bin kadun Najeriya fiye da kowace ƙasa a duniya.
Domin haka ka kawo labarin Bitrus Bitrus Gali, tsohon sakataren majalisa.
Domin tsakani da Allah, a yau doron ƙasa masu jin tsoron Allah a musulunci, su bi Allah bi na gaskiya, su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya biyayya na gaskiya, suna neman yardan Allah a ayyukansu na gaskiya. To a doron ƙasa in ka samu ɗan Najeriya, to ka gama musulmi kam. Domin duk sauran ƙasashen musulmin nan gabaki ɗaya, inda babu hukuma ta a sa a yi musulunci kamar dole dole, wallahi saken da za su yi da sai su bar musuluncin ba a sa'a ba. Yanzu kamar Saudi Arabia, in ba hukuma da za ta sa a bi shari'a dole, a bar su kamar yadda muke, in ka ga dama ka, in ka ga dama kar ka ko, to wallahi da musibar da za ta same su sai Allah ya sani, ba za su yi musulunci ba. In ka je Pakistan haka, in ka je Iran haka, in ka je duk inda ake ce maka gwamnati ta musulunci ne, ta shari'a ne ko, wallahi gwamnati ne take sa ake bin Allah.
Da ƙarfi.
Da ƙarfi. Amma duk duniya babu wanda mutumin da babu gwamnati, ba ɗan adam da zai kalle ka ma balle ya tilasta ka, ba hukuma da za ta sa ka yi. Amma kowane musulmi ɗaya shi kansa hukuma ce ta shari'a, yana yi wa kansa hukuncin shari'a, yana yi wa iyalansa, gidansa hukuncin shari'a. A anguwanni ana yi, a gari ana yi, a ƙasa gaba ki ana yi. Mu ne fa mutum zai tafi makiyayi, bai iya sallah ba, bai iya alwala ba, tsakiyar jeji can la'asar ya kusan fita, ka gan shi yana alwala.
A jeji shi kadai.
Ba mai kallon sa.
Bai iya sallar ba ma, na rantse maka da Wallahi zai yi.
Amma zai yi. Dan yayi imani.
Dan ya imani. Mu ne fa ana duk duniya ba inda zaka samu saurayi da dottijo har da mata a wani wuri, wallahi suna jiran sallah. Akwai anguwannin da in ba a ga mutum ya zo sallah ba sai lafiya. Har yau. Sallan farilla guda biyar in bai zo ba sai ya ce lafiya.
An san dai in ba da rashin lafiya ba, ba abin da zai hana.
To duk duniya ba inda ake haka sai. Amma ba hukuma, ba mai fitar da zakka, ba mai sa shi dole.
Imani kawai.
Wallahi imani kawai sai fitar. Rabuwan aure, ɗaurin aure, wane ne, ciniki, duka mun ɗora kanmu, mu ne 'yan sandan, mu ne sojojin, mu ne hukuma. To wallahi wannan shi yasa Allah yake raga mana. Wannan mutane Allah ba zai tozarta su ba. To shi yasa duk bala'in da ya taso, Duk guguwa, shaidanun duniya su haɗu su da shi duka, Allah sai
Wata guguwa ta taso. Shikenan kawai.
Idan ka an watse.
Ba Mansur Hakim. Sun tafi.
Sun tafi. Mu kuma duka mu ba mai tanadi fa, mu musulmin ba mai tanadi. Kamar yanzu Kiristoci da sauran mutane suna tanade tanade, su yi wannan lissafin, su yi wannan tsarin, su nemo gudunmawan kuɗi nan su yi. Wallahi mu kan banda kawai mu yi sallan, mu yi azumin, mu yi aure na sunna, ka fahimta ko? Muna tsoron shan giya, muna tsoron karuwanci, muna mu yi ta bacci. Ba mun komi, ba wani tanadi, ba tanadi. Amma Allah ne yake bin kadun. Saboda haka duk wanda yake mana tanadi na Allah ba zai yarda ba. To shine ɗaya kenan. Ba kamar sauran wurare ba. Na je Sudan yau kusan shekara 15 ko? Ban taɓa rabuwa da Sudan ba sai da yanzu yaƙin da ake yin nan Shekara 3 yau ban taka wurin ba.
ya taso.
Kuma zuwa na Sudan da azumi, niyya na in yi sati ɗaya sai in wuce Saudiya in ƙarisa azumi can in sallah. Da na je ni sai na ce a yanka mini tikiti na bayan sati ɗaya. Sai aka ce ai babu jirage ga baki ɗaya sun cika daga nan har wata ɗaya bayan sallah ma babu jirgin zuwa, babu jirgin dawa, an gama. Sai dai in zan koma Cairo ko in koma Addis Ababa in je in yanki tikiti daga can, amma nan Sudan kan babu.
Komai ya cika.
Yana ce to shikenan, yanzu Allah ya kaddara zan yi sallah azumi a nan.
Allah sai ya zaunar da kai ko?
A'a, mun iso da dare ƙarfe 3. Washe gari ƙarfe 1, ƙarfe 2 mun tashi mun yi sallan azahar. Daman ƙarfe 3 ba mu yi bacci ba sai da muka yi sallan asuba. Muka jira sallan azahar yayi, muka tashi muka yi sallan azahar. Sai na buga mai yanka mini tikiti. Wane, ina son ka yanka mini tikiti bayan sati ɗaya. To shine ke ce ni babu jirgi. Sai to shikenan, zan yi sallah nan. Can ƙarfe 4 sai bugo mini ya ce to akwai wasu sun je sun ɗauko catan jirgi. Amma na kama seat guda biyu kuma har na biya. Na ce a wallahi na haƙura, ba da lafiya ma, ina son hutu, saboda haka bana ba zan je Saudi Arabia ba. Ya ce a sai ka je. Na ce wallahi ba zan je. Wallahi sai ka je, wallahi tallahi.
Ya matsa.
Ba mu taɓa musu da shi ba.
Sai Eh, Allah sarki.
Yana nan kamar ɗana. Duk abin da na ce kawai sai ta ba shi kenan. Wallahi sai ta sai ka tafi. Kai, ina zuwa ƙarfe 5 don ɗauke ka in kawo ka airport, don za ku tafi ƙarfe 7 ne ko ƙarfe 8 na dare.
Eh, dage dai.
Wallahi ya dage ya zo ya ɗauke ni. Ya ɗauke ni muka je muka shiga jirgi muka tafi Saudi Arabia. Muna tafiya kwana 4 yaƙi ya barke.
Allahu akbar.
Ashe Allah ya rufa mana asiri.
Ikon Allah ne ya kawo abu.
Wallahi tallahi Allah ya sa ba za mu shiga cikin ba.
Askar. Addu'o'in nan da ake ta yi.
Allah Allah ya rufa mana asiri. To tun daga ranar har yau
Aka yi ta kashe kashe.
Ban je ba. Matata bata je ba. Tana da dangin uwarta da dangin ubanta da kowa da kowa.
Duk 'yan Sudan.
Yawa shekara 3.
Allahu akbar.
Wani irin musiba ne wannan? To shikenan, na faɗi background ɗin ko ɗan kaɗan. To zuwa na Sudan da farko, daman na yi shawarwari ina son kai ‘ya'yana su je su yi karatu, ba Ingila ba, ba wani wuri ba, ina son in kai su ƙasashen Laraba ko Saudiya ko Egypt don su yi karatu, don su iya karatun addini da Larabci.
A samu riba dai biyu ko
Samu riba biyu. Na je Saudi Arabia, na yi, na yi, na yi, na kashe kuɗi, na ba abin da ban yi ba, bai yi ba.
Ƙarshen ta wani ya ce mini, wallahi ka haƙura kawai, nan fa su halin su ba haka yake ba, ba sa yarda. Ba sa barin wani ya zo ya karatu a nan sai in su suka ba shi scholarship. Kuma za su ba shi na addini za su ba shi, ba na sana'a ba. Kai haƙuri. Sai na tafi Egypt. Da na je Egypt kuma sai na ga kamar Ingila suke. Na je Ingila ne, ba zan kai ɗana Ingila ba, Allah ya sani. Ko na mutu.
Irin ɗabi'un su nan.
Irin ɗabi'unsu.
Su ma Duniya ce gaba
Don ɗa in ya koma wuri zai zama dabba ne. To ban da wannan sha'awa. In ma zai je ta wani hanyar saman, ba ni na kai shi ya zama dabba ba. In na kai shi na cuci kaina, na cuce shi, kuma ban kyauta wa Allah ba. To shikenan. Sai yaya yanzu za a yi? Wallahi sai wani ya ce mini, kana son ka kai su Sudan. Akwai talauci, akwai wahala, amma za su yi karatun boko kuma za su yi karatun addini.
Za su haɗa biyu.
Sai na ce to su bari in kai su ziyara su don ban taɓa ba. Shekara yanzu kamar 16 da suka wuce. Sai na kai ziyara. Daga sauka na airport sai na ga kowa wani baki baki, wani fari fari, wani na ga ashe ana gan shi a Najeriya. Sai na ga wani ya kama da ɗan uwana, na ga wani ya kama da wani ɗan uwa, duka baƙaƙen su da fararen su duka sai na ga duk muna kama. Na ga na san su. Duk shakalin mu ɗaya da 'yan Najeriya, duk abin da muke da shi a Najeriya suna da shi, irin halin irin ƙato murɗaɗɗe, wani ɗan fari fari, wani baki wuluk, wani mene, wallahi duk suna da shi.
Ka san duk kaloli muna da su nan.
Duk kaloli muna da shi a Najeriya. To shikenan. Sannan kuma har yanzu ina cikin jamfan Najeriya, amma in mun haɗu da mutum mun gaisa, ya ce, kai ɗan Sudan ne? Na ce, kai ba ɗan Sudan ba ne? Ya ce shi ɗan Sudan ne. Baka san ɗan Sudan ba kake tambaya? Na ce, a na ga kai kama da ɗan Sudan. Na ce, a shi na kama da Larabawan Sudan na da daraja. A to Misira kam da an ganni baki wuluk ne da jajaye ne, na san ba zan samu wannan darajar ba. Sai ga nan sun mai da ni ɗan ƙasa, kai ɗan Sudan ne? In ce, a ni ba ɗan Sudan ba. Wallahi akwai in na so na sa jamfa irin wannan. Kai ɗan Sudan ne? In ce, ni ce wallahi kai ɗan Sudan ne. Shi ɗan Sudan ne wanda ce mai wai wallahi kai ɗan Sudan. Sai na ce, a na samu waje. Inda kawo ‘'ya'yana za su yi kama da su, ba zan samu ɗan gwama ba. Ni ma in na zo. Shine na je ni na yi hayan gidaje guda uku na kai yarana.
Na, shikenan.
Suka soma karatu. Sai da na kai guda 17 ko?
Allahu Akbar.
Ko 18. Duka kuma sun yi graduating da yardan Allah.
A Sudan.
Dukkansu. Ni ma na yi garaje na shiga makaranta aji ɗan.
Kai Shi yasa akwai lokacin da kake cewa kana zuwa karatu, mun ɗauka da wasa kake.
Wallahi zan je aji tun ƙarfe 8 har ƙarfe 2 muna aji.
Ana ta bugawa.
Kuma in an buga ƙararrawa sai dai mu tsaya bakin aji, shine break ɗin. Wallahi 'ya'yan China, don babu irin wanda babu 'ya'yan China ajin mu ɗaya, sai su zo su buga ciki. Ga dattijo ga ƙaton ciki, su ce me wannan? In ce 'ya'yan China ne, akwai ɗaya a nan akwai.
Allahu Akbar. Na'am.
Sannan kuma malamai na gabaki ɗaya da jami'ar suka ga wani babba ya zo, dattijo mai shekaru, ya zo karatu har ya shiga aji. Wallahi ba mutunci, kuɗin makaranta ma suka ce mun baka kyauta.
Allahu Akbar.
Har na gama kyauta ne. Jami'ar ta bani kyauta. Kuma wallahi sun ɗauki mataki da A nan cikin Khartoum, Jami'ar Afirkiya ake cewa.
A nan cikin Khartoum ne ko? Haka na ina jin sunan ƙwarai da gaske.
To, ba irin mu'amala da ba a yi ba, ba abin da ban gani ba na halayensu. To shi kenan, yanzu shine za mu soma magana. Na je na same su, akwai talauci, talauci, talauci na ƙurewa.
Sudan ɗin.
Talaucin kuma su suka yi kuskure suka ƙaƙaba wa kansu talaucin. Don su ne suke shiga siyasar duniya wanda ba ta shafe su ba.
Shishigi.
Shishigi. Me ya haɗa ka kai ba Suda ne? Isra'ila suna faɗa da Falastinawa farare dukansu. Me ya saka a ciki? Saudi Arabia ba a zanga-zanga ana ƙona tutar Falasɗin da tutar Amerika. Misira ba a zanga-zanga ana ƙona tutar abin ga Amerika da Isra'ila. Yeah? Duk ƙasashen Laraba ba inda ake haka. Amma Sudan kowane kwana ɗaya biyu ana zanga-zanga ana ƙona tutar Isra'ila da tutar Amerika. Wai suna goyon bayan
Wato akwai 'yanci dai na yin abubuwa kala-kala na tsoma baki
Har na hauka, har na ba wauta kawai ba, har hauka. Me ya haɗa ku? Kuma wani zanga-zanga za ku yi ya gyara tsakanin abin da Hamas ko abin da Palestine suke ciki da Isra'ila? Wani zanga-zanga ne zai gyara abin?
Zai babu.
Babu shi. Kuma wani ƙarfi kuke da shi da za ku iya kaiwa taimako da gudumawa? Wannan yana cikin abin da American da su sauran ƙasashen Turai ɗin duka suka sa mata ido.
Oh, a sai aka ga akwai abin da gwamnatin na sakaci.
Na biyu, sai suka buɗe gudun hijira. Duk Falastinawan da suka samu kunci, za a buɗe musu su zo su shiga Sudan.
Ina ne gidansu.
Za su iya yin kasuwanci, za su iya yin zama, za su iya yin karatu, za su iya yin komai. Kai, academy na 'yan sandan Sudan sai da aka ƙawata shi ya zama na duk Najeriya nan bamu da irin wannan academy na koyar da dabarun aikin ɗan sanda. A Sudan. A Soba, wani anguwa Soba. Ƙarshen ta su gyara shi ne, ashe wai za su koya wa 'yan Falasɗin ne iya ɗan sanda da yaƙi da waye-waye.
Oh, don in sun koma su je su yi aiki a
To sai ana kawo su ana koyar da su. Ta kai ga Isra'ila ta je da rana ta yi bombing na wurin ba ɗaya ba ba biyu ba. To da ta samu dalili kuma, tunda ana yi, mai koyarwa abokin gabanka yaƙi kan ba zama abokin gabanka ba. To sai su kuma su ƙara da su yi bombing na makarantar, kuma sai su je su samu kamfanonin pharmaceuticals, kamfanonin magani, kamfanonin yin menene menene menene, sai su je su yi bombing su da rana muna gani. Da dare a zo kan wayi gari ga Isra'ila ta zo ta yi bombing.
Ta kai hari.
Ta kai hari. Ba su daddara ba. Ka fahimta? Har yanzu suka zo suka sake ƙawance da Ikhwan Brother, Muslim Brother.
Eh, mutanen Hassan al-Banna.
Mutanen Egypt.
Eh, na'am.
Wanda kuma kaga su kuma suna balahira da Turawan duniya, su ma suna balahira da Amerikawa, suna balahira da Isra'ila. Nan ma sai Sudan suka ba su buɗi, ya zama nan ma wajen mafakar su ce, wajen gudun hijiran su ne. Har ta kai ga ana buɗe gonakan kiwo na shanu, kiwo na fattening na gaskiya da gaskiya. Wai su Muslim Brother ba sa cin naman Misira.
Oh.
Eh, nama ne na halal, na haram. To sai su zo sai a sai wannan gonakan, su Brotherhood ɗin zo su zo saya a Sudan, tunda akwai Nil, bakin kogi, akwai yadda za a yi kiwo cikin sauƙi. Sai su dinga yankawa suna loading nama a mota ana kaiwa Egypt, ana distributing ɗinsa, ana sayarwa mutane ko ana ba mutane kyautar Brotherhood. Duk Sudan ta yadda ana yin haka.
Eh, na'am.
To in an dinga faɗa maka irin wannan kurakuran, sai Allah ya
Ta zama dai komai da ruwanka kawai.
To, Wanda na soma zama a gidansa, to a taɗi da muke yi sai yana ce mini, na ce to kan me yasa ne ku da lokacin ba a raba ƙasar ba, ba a samu Southern Sudan ba, to ana ta yaƙi, an ce yaƙin jihadi ne.
Kowa ya zo. Eh, na'am, eh.
Ah, to mutumin da ba da shi ba musulmi ba, kana zuwa kana yaƙinsa, ba ka ce musulunta ba? Kuma in ya musulunta ma ba za ka daina yaƙinsa ba? To me yaƙin musulunci kuma ka kira shi jihadi? To sai ina ce musu, ni ina ga abin da kuke yin nan dai mun taɓa yi da Inyamurai, ku jitu da su yafi. Yace ina, ai mu tun daga Turawan mulkin mallaka, ni na yi aiki, don dattijo ne, na yi aiki da Turawan mulkin mallaka, wallahi sun hana mu mu'amala da mutanen kudu ɗin nan. Sun hana su su yi mu'amala da mu, mu ma sun hana mu mu'amala da su. Muna dai zanne ƙasa ɗaya amma ba mu'amala. Kowa daban. Ta yaya za su yarda da wannan? To haka suka murɗa ƙasar. Sannan kuma har yanzu tun da nake karanta wani tarihi ko jin labari ko zuwa wani wuri in ga wani abu marar daɗi na wauta, ban taɓa ganin irin na Sudan ba. Duk yanzu wannan kabilanci da muke, wannan Bafulatani, wannan Babarbare, wannan Bahaushe ko, to na rantse maka da Allah, a Sudan aure ma ba sa yi tsakaninsu.
To.
Mu yanzu ai ba Bahaushen da ba auren Bafulatani.
Babu.
Mu yanzu ba Bafulatani da ba auren Bahaushe. Mu yanzu ai ba Bafulatani da ba auren Babarbariya. Ai ba Babarbaren da ba auren Bafulatana. To su can suna da kabilu sanannu. Wannan ana ce musu Ja'ali.
Ja'alin nan su ne suka ce su ne suka fi daraja a cikin duk Larabawan Sudan, saboda haka ba za su haɗa jinsi da wani ba.
O, su Larabawa ne?
Eh. Amma fa akwai baƙaƙe, akwai irin ka.
Eh, na gane.
Don Albashir ma ja'ali ne.
Eh.
To kaga yar Bashir kuma ni bai fi ni fari ba.
A ina.
Don an gani ma a Sudan sai ce, "Ah, kai dan uwan Albashir ne." Ce, "Ah, da hada Ka fahimta?
Ja'ali ne. Eh, na'am.
Wai su wani jinsi ba zai aure su ba. Har yanzu suka samo wani abu suka ƙara wa kansu, wai su jikokin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ahlul Bait ne.
Su sharifai ne.
Su sharifai ne. To su kuma banda tsakanin su, su ne za su yi aure tsakanin su da juna, banda wani.
Ah, wannan ya zama kabilanci ai.
Ai ya wuce kabilanci, ai hauka ne na dabbanci wallahi. Babba da yaro, malami da jahili, haka suke.
An cusa musu wannan an wanke musu ƙwaƙwalwa.
An cusa musu wannan An wanke musu ƙwaƙwalwa.
Subhanallah.
Sai kabila ta biyu, su kuma ana ce musu Shagi. Su ma suna ganin su suka fi kowa, amma dai kamar su ne na biyu. Wallahi sun fi tsanani ma, ba sa auren wani, wani ba auren su.
Oh, kowa dai yana gadararsa kawai.
Kowa yana gadara, yana hauka dai, ya wuce gadara.
Eh, wato dai kowa yana ganin kansa wani abu ne.
Akwai Halfawi, akwai Nuba. Wallahi duk kyama na yan wani, ba zuriyarsu ba, ba danginsu ba, ba kabilarsu ba, wallahi kamar yadda ka san kyaman kashi aka suke wa juna.
Su Nuba ɗin nan?
Nuba ga shi dai baƙaƙe ne, amma yanzu kai ka je ka ce za ka aure ba Nubiya ko ni in fara, wallahi ba za su ba mu.
Nuban nan ba mawaƙin nan ma Muhammad Wardi ma shi ma Nuba ba ne?
Nuba ne. A ba Nuba ba ne.
Na gane.
Ne ne?
Nubian ne. Eh.
To Nuban ma ka san kashi kashi.
Eh, na'am, na gane.
Akwai Nuba yan farare farare, akwai Nuba baƙaƙe wulu, akwai Nuba yan kaman yan Afirka, Afarika suke cewa.
Na'am.
Wallahi ba inda kabilanci ya raba jama'a a duniya ni a sani na Kamar Sudan.
irin Sudan. Subhanallah.
To shikenan, tunda magana tana da tsawo, wannan ne suka gina ƙasar akan ta, hatta ɗaukan aikin gwamnati, hatta ɗaukan makaranta, soja ko ɗan sanda. Wallahi komin iliminka, komin basiranka, komin meyanka, to akwai inda nan ne iyakacinka, ba za ka wuce ba in kai ba ja'ali ne ba, kai kuma ba Shagi ne ba. So yanzu idan za ka duba masu yaƙi a Sudan, eh?
Eh.
Gwamnonin Sudan, gwamnonin sojojin gwamnatin Sudan, za ka ga dukkan su mafi yawa baƙaƙe ne.
Eh, na'am. Oh.
Gabakin ɗinsu.
Masu yaƙin nan.
Masu yaƙin nan na sojan gwamnati. Amma wallahi duk wani babba wanda ka gani Balarabe ne, ba za ka ga baki ba kuma.
Kuma jami'an gwamnati daban.
Manya daban. 'Yan sandan Sudan gabaki ɗaya baƙaƙe.
Oh.
Amma ban da manya, gabaki ɗaya manyan farare ne.
Kuma.
Kuma murur, me sunansa, murur, Road safety, gabaki ɗayansu ƙananan baƙaƙe ne, amma wallahi manyan su gabaki ɗaya farare ne. So in ka zo ministry, gabaki ɗaya manyan farare ne, sai ƙananan ne baƙaƙe.
To kamar mulkin mallaka ake.
Ya wuce mulkin mallaka, mulkin wariya, apartheid ake a Sudan.
Ah, to.
Wannan shine abin da na je na samu kafin ma a soma yaƙin kenan. To wannan shine da wannan rashin jituwa da wayannan wanda ba abin da ya sa su, su Amerika da Ingila. To shine yanzu kusan ana neman shekara 20 ko 20 da wani abu suka kafa musu takunkumi. Ba shiga ba fita, ba za su iya sayan bindiga ba, ba za su iya sayan motoci ba, ba za su iya sayan magani ba. Duk abin da ka sani ba transaction. In ka duk zuwan mu sai dai mu aika kuɗi ta hannun dillalai. Za mu biya kuɗin makaranta ko? To sai dai mu samu wani nan mu yana da wani a can.
Yan canji haka.
Yan canji. To mu ba shi kuɗin, shi kuma sai ya ba mu kuɗin a can, aje a biya kuɗin makaranta. Amma a banki kam har yau
Ba iya
duk duniya babu transaction da za a yi a banki.
Subhanallah. An yanke su kawai.
An yanke su. Wannan shine halin da suka kasa kansu a ciki. Kafin su soma wannan yaƙi ma sun halaka, sun tagayyara.
Wannan akwai bambanci, akwai kabilanci ne a ɓangaren gwamnati da su 'yan sa kai ɗin ya jawo wannan abun ko mene?
Shi din ne ai nake ce maka, ai yanzu wannan faɗan ba kawai 'yan sa kai ba ne.
Duka banda fararen, gabaki ɗaya baki kan wata kabila a ƙasar Sudan shi yana goyon baya a yaƙi a tumɓuke waɗannan mutane, tumɓuke gwamnati.
To, a ture na.
Da Hausawan wurin, da Fulanin wurin, da bare-barin wurin, don akwai su. Sannan kuma da sauran kabilunsu na asali. Wallahi gabaki ɗaya ba sa goyon bayan gwamnati don kabilanci da wariya da ake musu.
Wato wani yaƙin basasa dai kawai ake.
Yaƙin basasa ake yi. Kai, ta kai fa Sudan idan baka da jinsiya, takardan ɗan ƙasa, wallahi ko fitsari ba za ka yi ba.
Kuma?
Eh.
To, ban gane ba.
Jinsiyar kuma suka tsananta ta, sai su yasu.
To. A baka wannan takarda.
Wallahi a baka takardan ɗan ƙasa, kati. Ya sunan sa nan?
Eh, NIN.
NIN ko?
National Identification.
National Identification Card kenan ko number. Wallahi kafin ka samu sai ka wulaƙanta. Aka samu dillalai suna ta cutan ko masu son wannan abin talakawa.
Yayi.
Amma duk wani fari ko baki ne shi aka ce shi Balarabe ne, shi yana da shi da 'ya'yansa duka. So sun kuntata wa mutane, talakawan suna cikin kunci.
To, wato dai tawaye aka yi wa masu mulkin mallaka.
Tawaye aka yi wa masu mulkin mallaka. Tawaye aka yi wa waɗanda suke mulkin wariya.
Aha. Mulkin kama karya.
Mulkin kama karya, mulkin kabilanci. To wannan shine abin da ya faru. To sannan kuma tun da daman ana son a wargaza ƙasar don tana yi musu karan tsaye.
Eh, tana shishigi.
Tana shishigi, ba ta tare komai ba amma tana shishigi. To me yasa za ta yi shishigi? Me ya haɗa ta? Iraq ma sun yi shishigi da arzikinsu duka ba su
Su kai labari ba gaskiya.
Libya duka sun yi shishigi, bai kai labari ba. To balle kai kuma talaka, hannu baka hannu ƙwarya. Na biyu, a wannan kabilancin sun da suke na wulaƙanta mutane, na nuna wariya, na gina kabilanci. To da suka gina shi, to a ƙasar suna da jihohi 26. To akwai inda ake cewa Darfur.
Eh, yankin Darfur ɗin nan.
Yankin Darfur, wato yamma gabaki ɗaya. Akwai jihohi kamar guda uku ne ko huɗu ne ko nawa ko biyar.
A wajen.
To duk babu Laraba asali, duka baƙaƙe ne.
A Darfur ɗin nan.
A Darfur ɗin nan.
Nan da ake kira Janjaweed ne?
Eh, wato da haka aka soma. To sai ya zama na wurin kuma Allah ya masa ma'adinai, arzikin ma'adinai babu iyaka, kamar yadda Najeriya take da ma'adinai haka yake da ma'adinai. To sai kuma suna son to su tayar da baƙaƙen.
To su kai su ina?
Oh, shi kenan, kai su ina? Don su mallaki wurin. To shine suka soma gwamnati da yin haka da attajiransu da hukumarsu. Shine kake ji ake yaƙi. To su Larabawan na asali ɗin sai ba su sojoji, sai aka janye su, sai aka samo 'yan banga, 'yan sa kai.
Eh, nan haka.
Yadda dai yanzu muke a Najeriya. Sai aka ɗauko wata kabila. Eh? Su ne suke suka zama 'yan sa kai, 'Yan ƙato da gora.
Suka zama 'yan sa kai, 'yan ƙato da gora.
Su je su inda ake so su tada duk ƙauyukan, su je da kisa da duka da ƙoƙonawa. Eh? Duk suka yi ta yin haka. Aka yi ta rigima, duniya duka ana goyon baya, Tura suna shiga suna menene, a an yi menene, ana ta jayayya. Ƙarƙashin Albashir.
Eh, na'am.
Amma sojojin gwamnati an ba a sa su ba.
Su suna kallo kawai.
Suna kallo kawai.
Suna jira sai ta ɓaci ne.
Aka ci mutuncin mutane babu gaira babu dalili. Aka ta kakkashe su. To ka san an Allah kuma shi halicci kayansa, ba zai barka ka kare mutane ba. Zai barka kai galba ba, akwai inda zai tsaye da kai. A taƙaice dai ba su yi nasara ba. Duniya ta tashi musu. Har aka ce to ana son Albashir ɗin ma a kama shi. Ana son ministansa na defense shi ma a kama shi. Kotun Majalisar Ɗinkin Duniya suka ce a kamo su. To, haka suka ɗan tsorita suka bari. To wannan shugaban bangar da suka sa aure, ni ya sunan kabilan ne su Hemeti. Eh, kira mini Iman. Ka gane ko?
Na'am, eh.
Wallahi sai suka ɗauke su suka zama musu 'yan banga kamar yadda 'yan siyasa suke ɗaukan banga. Ba wannan an dakatar da wannan kashe-kashen ba? Wallahi sai suka ɗauke su.
Haka.
To duk wani zanga-zanga da za a yi, an ba su motoci, an musu uniform, an yi suna can jeji, wallahi sai a ɗauko su a shigo da su Khartoum. Babu sani ba sabo, daman 'yan jeji ne, 'yan ƙauye ne. Tambaya mini wani kabila ne wannan su.
Su Hemeti Dagalo ɗin nan, 'yan tawa, 'yan sa kai ɗin nan.
Ya haja, a kabilan Hemeti maza? Aha, Arzegan.
Arzegan.
Da amma in ka gansu su ma kaman kabilan Laraba ne.
Eh, na ga shi ma ya To.
Amma ba Laraba ba ne. Kabilar su tana nan a Chadi, tana nan a Niger, tana nan a ko Mauritania ne ko ina ne, duka suna nan a rarrabe a wannan wurare, a wannan jejin. To sai ƙarshen ta da Allah ya zo jarraba su, su gwamnatin Sudan ɗin, su Larabawan Sudan ɗin. Sai suka dinga ɗauko, sai suna rage soja. Tunda daman suna da adawa da sojoji wasu, suna gan za su musu juyin mulki, to sai suna nakasa sojoji. Ga ba a samun training duniya duka, ga ba a samun makamai duniya duka, ba a samun menene menene, ba a mu'amala da su duka. To shikenan su ma sai kuma suna raga yawan sojoji. Sai suka dinga kuma employing na wa'annan, sai suna ɗaukan wa'annan 'yan sa kai aiki. Aka koya musu bindiga, aka koya musu komi da komi, aka saya musu makamai, suna zanne a jeji. To in an tada za a yi zanga-zanga a cikin gari, musamman kuma su suna son zanga-zanga. Tunda na faɗa maka kowane Juma'a sai su yi zanga-zanga, sun ƙona tuta akan wani dabu. Ka san Usama bin Laden ma da ya faɗa da Saudi Arabia, Amerika ta ce a koro shi. Ka san su suka karɓe shi. Yana da anguwa yanzu guda da ya gine ginen sa a wuri. To, hatsari dai ba wanda ba su shiga ba. To shikenan sai suka kawo wasu. Wannan shine sanadin gabaki ɗaya shigowarsu cikin lamarin gwamnati. Shi fa Hemedtin nan, Dagalo ɗin nan, ko rubutu ɗaya bai taɓa koyo ba a duniya. Ɗan banga ne kawai. Amma suka girmama shi ya zama general. To har aka kai ga zanga-zanga ya yi tsanani, an yi duka, an yi kisa, an yi menene dai har an gaji. To yanzu fa dole ne Albashir ya bari. Amma Albashir ba zai bari ba sai Sai Sudan suka roƙi Sudan, to don Allah Sudan ta yi. Sudan ce to ba mu da sojoji isassu, sai dai muna da 'yan banga. Suka ce ku ɗauko. To shine sai suka ba Hemedti ya ɗauko sojoji 'yan banga ya kai Saudi Arabia su yi faɗa da Yamanawa.
Oh, ka ji wani abu ko.
Shikenan sai suka haɗa su. Su za su biya shi kuɗi, ya zo ya biya.
Haka.
Likafa ta ja gaba ko?
Eh, na'am.
Har yana da alaƙa da Saudi Arabia.
Eh, na'am.
Daga nan dai kuma shikenan ya shiga shi ma mulki.
Haka.
To har aka zo yanzu kam dole ne sai an yi wa Albashir sai ya bar mulki. To shine aka ce to a roƙi shi Hemedti don Allah a saka Albashir ya sauka kawai ya bari.
Kawai shi a huta ba.
Ya yadda. Kai magana to ka bari. Ya bari sai ba ministan sa na defense. Da ya ba shi sati ɗaya ce ba zai iya ba. Ƙarshen magana dai har aka zo za a yi gwamnati ta haɗaka da soja da farar hula.
To shine sai aka zo Hemedti aka ce to shi za a bashi mataimakin shugaban ƙasa. Su sojoji su kawo shugaban ƙasa, kuma waɗannan farar hula da suke zanga-zanga su kuma su kawo prime minister.
Kowa an ba shi dama.
Da aka kawo su kuma mafi yawa 'yan Darfur ne. Daman shi ma Dagalo ɗin ɗan Darfur ɗin ne. Sai suka haɗa, sai suka zo gwamnatin, sai suna neman ware sojoji. Daga nan kuma sai aka ɗauko duka waɗannan 'yan bangan gabaki ɗaya suka dawo Khartoum. Su ne masu gadi ofis ko ina, duk hukuma su ne, babu ɗan sanda, babu soja ko ɗaya. Aka yi wa sojoji ritaya, aka yi wa SSS ɗin su ritaya, duk wani structure na security da ka sani sai da suka wargaza shi. To suna kan haka akan za su yi taking over su kori sojojin. To shine sojojin sai su kuma suka yi resisting. To juyin mulkin bai yi ba. To wannan shine yaƙin ya tashi. Saboda haka dama ba su da komi, komi ya lalace. Kuma ɗan abin da ya rage na talaucin ma duka har yanzu ya ƙarisa lalacewa. Wannan shine mutanen Najeriya ya kamata su koyi darasi a Duk wani Bafulatani ya ce shi ba mai yin mulki sai shi kaɗai ko ya fi kowa, ya fita da wannan magana.
Haka haka wannan
Duk wani Bahaushe mai cewa wai wai ƙasar su ne, wai menene menene zai mulki, ya fita daga wannan magana. Duk Inyamuri ko ba jin Hausa ya fita daga wannan magana fa. Duk wani Bayarbe fa, sai mun haɗu. Domin in mun haɗu, to daman haɗuwanmu ne zai ƙarfafa Najeriya ta zanna, kowa ya ci arziki. Yanzu in an ce za a raba Biyafara suke so ko? Wallahi in an ba da Biyafara, na rantse maka da Allah ba za su yi sati ɗaya ba, in sun dinga kashe-kashe har a busa ƙaho ba za su bari ba.
Ka gani, fitina ce kawai.
South South kuma ba za su bi su ba. To ko su bi su kar su bi su kuma za su faɗa musu, sai sun je sun kakkashe South South ɗin. Man da suke ganin za su tona ɗin ma su ji daɗinsa ba za su tona ba. Yarbawa da suke ganin wai Lagos ta ginu, arzikinsu ya tashi, ai man ne, zaman lafiyan ne har aka samu man. Yanzu in ba zaman lafiya man baya fita wannan tekun nasu, to me zai kawo? Wa zai saya?
Babu.
Wa za a kawo? Mu ɗin lusaran arewan, in babu kuɗin man nan yanzu ko sallan ma za mu samu mu yi ta da daɗin rai ne, belle aikin haji, belle umra, belle gina masallaci.
Kuɗaɗen shiga babu.
Ai daman yanzu kai ne zaka je ka kiwata akuya ko tinkiya har ai wani abu da ita, ko ni ne zan je in kiwata ko ƴaƴanmu?
Babu, gaskiya babu.
Eh, kuma arziki ne kiwo, noma arziki ne. Ai kiwo abinci ne kawai, ka ci abinci. Ai noma kawai ka ci abinci ne. Wa yake yanzu kuma arziki da kiwo da noma? Duniya ma duka wannan an wuce shi. Tarihi da za a ce Amerika wai noma ne, a to a wancan zamanin sa kenan. Wanda abin da yasa ake arziki kuma Allah ya kawo sabon zamani daban.
Shine.
To wannan shine abin da ya samu Sudan. To duk marasa hankali da suke ta hankoro wai masu cewa arewa a raba mana su tafi, wallahi in an raba kai nan kana faɗin a raba za ka ci zai ka ci kashinka. Kai mai cewa a tafi a rabu, mu ma arewa mu yi gaban mu, wai muna da ma'adinai. Yaushe za a tona ma'adin, a tona gold ko a tona kuza har mu yi makaranti, har mu yi
A no, babu. Wannan duka tunani ne.
Ai wannan ba arziki ne na wannan zamanin arziki ba.
Babu.
To wannan shine mutane ya kamata a samu masu faɗakar da mutane wanda suka san tarihin. Kabilanci ne ya addabe su yanzu ya halaka su.
Gaskiya. To amma a ƙarshe, Alhaji Lamido Umar Cikir, a ɓangaren ilimi dai Sudan akwai ilimi amma.
Wallahi kafin wannan musibar yaƙi ta same su, kuma kafin su yi ta faɗa da ƙasashen Turawa da sauran wurare, ai dama a Afirka gabaki ɗaya ba wanda ya kai su ilimi. Babu wanda ya kai su ilimin boko, babu kuma wanda ya kai su ilimin addinin Musulunci. Don tun da na je yau shekara 15, kafin in je ma an bani labari, wallahi duk masu tuka keke napep ɗinsu duk 'yan digiri ne. Duka masu yin askin baba, masu sai da shayi a layi, mata da maza, wallahi duka digiri suke da su. Amma ba aiki ne. Sai da suka zama bayin Larabawa. Duk wani kiwo da ake a ƙasashen Larabawa, a Sudan za a zo a ɗau mai digiri ya tafi yana kiwon raƙuma.
A babu.
Subhanallah.
Kuma in ka je ƙasashen Laraba na irin wajen harsh condition ɗin irin Saudi Arabia nan ko, wallahi babu wani Balarabe da zai je ƙauye ya koyarwa wani, amma duk su ake ɗauka. Makarantun firamare ne, asibitocinsu ƙanana ne, duka su ne a can. Sun zama bayi. Kuma ga irin, to wannan kuma wani magana daban ne. Saboda haka albashi ɗan kaɗan ake biyan su. To su sun ɗan ɓalle daga Sudan, sun samu sun fita, sun je suna ci suna sha ma ya ishe su.
Haka.
Ba ma sai an samu wai ka tara kuɗi ka ba abin mutum sai ya je shekara 20 yana aiki, ya dawo wallahi babu ko ya dawo da talaucinsa.
Subhanallah.
Kuma har yanzu ƙasashen Laraba da suke sa su aikin, duk darajanka, ɗanka ba zai wuce secondary school ba a wurin.
Ya gama kenan ba
Ya gama kenan, sai dai ka dawo da shi garin.
Don saboda kar ya girma ya zo ya zama wani abu.
Ba zai karatu ba, za su bari ya yi jami'a ba.
Mugunta.
Wallahi. Za ta
Saboda suna son iya daga su sai 'ya'yansu, sai su ne za su riƙe manyan mukamai. Sakandare kuma duk bai fi wasu ƙananan ayyuka ba.
A sakandare kan bai wuce katarin ba, kana aiki a cikin hotel, kana share-share, kana gyara gado, kana wanke bayan.
An dai iya karatu da rubutu. Subhanallah.
Wannan shine. Kuma gashi ina jin fa duk duniya nan da nake zuwa, ni ban taɓa zuwa wani asibiti a duniya ban samu likitan Sudan kuma fitacce ba.
Saboda sun yi karatu.
Saboda sun yi karatu.
Amma dai in Allah ya da alamun sun fara nadama, za su iya dawowa a sulhunta ko
To, ai gashi su ɗin ma suna yin irin wautan yanzu, wai ba sulhu ko? Wai wani ya kashe maka uba, wai ya zalunce ka, ko kuto ya bata, ya ci abu ya arzikinka ya ƙona, ya kashe ka, to yanzu ya za a ce ku yi sulhu? To ai shi yasa aka ce a yi sulhun dama, in bai maka komai ba, to wani sulhu za ku yi?
Babu.
In dai dama ya zo ya ce maka assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam, ko ka gaisa ya tafiya sakatar, to wani sulhu za muku? Ai daman don wani ya yi wa wani rauni ne, wani ya ji wa wani ciwo ne, wani ya ja wa wani asara ne zai sa a ce a yi sulhu. Dama sai wani asara ta faru ake neman sulhu. To shikenan, yanzu irin faɗan da ake yi na Fulani ɗin, amma na jeji ba, mu Fulanin gida ba ma faɗa da Hausawa, ba ma kashe su, ba sa kashe mu, ba ma bandit, ba ma sata, ko ba haka ba? To shikenan, amma wa'annan Fulanin jeji su ne ma in akwai sun, akwai masu bandit, masu sata, akwai masu kashe mutane. Ai ba dukansu 100% haka suke yi ba, ai ɓangaren su ne, ko ba haka ba? Ai sa kai ɗin, waɗanda suke sa kai ɗin su Hausawa, ai ba duka Hausawa ne suke kashe Fulani ba. Ai wanda suke sa kai ɗin ne kawai. To shikenan, amma duk dai an wakilci juna. Duk Bafulatanin jeji yanzu, wannan masu yin bandit ɗin nan, masu kashe mutane ko sata mutane, sun wakilci masu kirkin ma, sun ɓata musu suna. Su ma Hausawa su masu yin bandit ɗin nan, su ma sun ɓata sauran Hausawa suna, su ma kuma Hausawan na ƙauye ne ba na gari ba. Su ma Fulanin na jeji ne ba na gari ba. To shikenan, to yanzu ya za a yi a warware wannan abu? Shine sai Fulanin gari da Hausawan gari da muka rage da hankali in akwai, sai mu ce a zo a yi sulhu. Kai ɗan uwanmu Bafulatanin jejin, zo azzalimi. Kai ma zo Bahaushen ƙauyen, zo azzalimi. Ko kuma a'a, kai Bafulatani zo wanda aka zalunta, ba ka ce Hausa sun zalunce ka ba? Zo. Ko Hausawa da kuka zalunci ku zo. Ko kuma a Hausawa suka ce ai Fulani sun zalunce su, to ku Fulani da kuka zalunce Hausawa ku zo, kuma Hausawa da aka zalunce ku ku zo. To shikenan, na farko abin da muke so, ai zaluncin ana yin sa, za mu bari ne? A'a, mu tsai da shi tukunna. To ta ya za a tsai da shi? Shine mu yi sulhu tukunna, mu yarda mu bar yin abin da muke na barna ne, zaluncin da muke mu dakatar da shi, kashe-kashen da muke a dakatar da shi, sace-sacen da ake a dakatar da shi. Wannan kuma kashe-kashe da kuke ku dakatar da shi, kuma sace-sace da kuke ku dakatar da shi. To daga nan ne za a ce to ya za a ci gaba kuma? To an yadda, an yadda. To shikenan, daga nan ne za a ce to kai kawo bindigarka. Yana cikin, don ba kar bindigarka ba, to har yanzu baka yi sulhu ba.
Saura haka.
Za ka je ka aikata. To kawo bindiga a jena. Bindigogi nawa ne ake tsammani? Bindigogi kaza ne, to ku kawo su. Kuma ku kawo bindigogin ku, ko da na toka ne, ko da adduna ne.
Ko kuma ku kawo su. To shi kenan, an zanna waje ɗaya. Daman kuma kun san juna, ai ba wai baki ne ba, ba wani daga wani duniya aka zo ba, duka sabbi. To shi kenan, to yanzu menene kuma za mu yi gaba? Me yake haddasa abin? A'a, suna ɓata mana gonakanmu ne. Da rani ne ko da damina? Da damina. To shi kenan, to ga yanda za mu yi. Kar ku zanna nan, sai dai ku zanna can ko masu dabbobi da damina. To da rani fa? To kuma da rani ku ebe kayan amfanin ku inda ake yi, don jejin da suke zanne a lokacin kuma ciyawa ta bushe, ruwa ya bushe. To sai su dawo kuma su yi kalin amfanin gonan da ku kuma kuka yi, tunda ba kwa cin karmami, ba kwa cin ciyawa, ba kwa cin abin nan ɗiyan sunansa.
Sukuwar wake su ne ɗin.
Kowa duka dai wannan, duka ganyayen da igiyoyin duka ba kwa cin su. To ku bar dabbobin kuma su ci. Ku kuma in damina ya zo, to ku koma kuma can. To shikenan, sai maganar sace-sace da kuke yi. To sace-sace muna da hukuma. Hukuma, to duk wanda aka sace masa dabbarsa a jeji, to yanda za a bi kadu wanda aka sace wa kaya a cikin gari, haka za a bi kadu. Duk wanda aka sace masa kayansa a nan cikin gari, haka za a bi kadu. Hukuma sai ku yi aiki, ku kuma sauran jama'a ku kiyaye. To shikenan, to ai sun kashe mana. Wannan ma suka ce to ai kun kashe mana. To shikenan, haƙuri za ku yi. In mun ce sai mun biya juna, ba zai biyu ba. Eh? Sai dai a yi haƙuri. A yi haƙuri. Shikenan, sai a ci gaba da kuma zaman kyautatawa juna.
Shikenan. Sulhun ya yi.
Hukuma, to ku kuma ku ne iyaye da uwa da uba. Nonon ku ake sha. Hausawa manoma sana'ar su ce, ba za su bari ba. Fulani makiyaya sana'ar su ce, ba za su bari ba. To kowa ya samu yadda za a inganta masa mana. To shikenan, me za a inganta noma? To a nemo musu taki, a sayar musu da sauƙi, a nemo musu iri, a sayar musu da sauƙi, ko a ba su kyauta, a nemo kaza, a nemo kaza, ana yi. Ba baƙon abu, ana yi. To a ci gaba da yi. A gina musu makarantunsu Hausawan, a gina musu asibitocinsu, a nema musu ruwan sha, borehole borehole. To shikenan. Kuma Fulani ko? Kuma za a je a gina muku borehole ɗinku, za a je a muku makarantanku, za a je a muku asibitinku, a matsuguninku a jejin. Ko ba haka ba? To kuma za a inganta muku sana'anku, za a kawo manomi taki ko kyauta ko araha. To kuma za mu kawo muku 'ya'yan maraƙai, kamar yadda za mu kawo musu iri, ko za mu kawo muku magani, ko za mu kawo muku ciyawa, mu koya muku yadda za a shuka. Dan farkon damina an soma ruwa, ku je ku wawwatsa.
Shikenan.
Ku saya ko mun ba ku kyauta. Ko ma manoma, ya wannan masaran ba ta da kyau, ga irin masara kyauta sabon yayi, ko kuma ku saya. Haka ake yi. Amma shekara da shekaru ai ana yi wa manoma haka, amma makiyaya shekara da shekaru ba a yi. Ba zai yi ba. Dole sai gwamnati ta tallafa kowa da kowa.
Alhamdulillah.
Ai an kawo 'yan banga, an kawo 'yan siyasa, 'yan bangan sun kawo musu mashin ai. Sun tallafa musu. Sun kawo injin niƙa, sun kawo motocin fasinja sun ba su, sun kawo motocin hawa sun ba su, don duk su tallafa musu. To shikenan, masu noma an kawo musu tractor an tallafa musu, an kawo musu bujumai an tallafa musu, an kawo musu garma an tallafa musu, an kawo iri an tallafa musu, an kawo maganin ciyawa an tallafa musu, an kawo maganin ƙwari an tallafa musu. To su ma sai a kawo musu. Su ma a kawo musu irin shanu, a tallafa musu su saya. Ko ba haka ba?
Kowa ya amfana.
Kowa ya amfana.
Da gwamnati.
Yadda wannan za a musu, har asibitin dabbobi ma sun yi, don su dabbobi ba kamar noma ba ne. Amfanin gona shi bai da rai balle kai ne mai sarrafa shi ka, amma dabba shi kam dole kamar mutum ne. Yadda mutum zai ci haka za ta ci. Yadda ba ta da lafiya za ka yi rashin lafiya, haka za ta yi rashin lafiya. To duka dole gwamnati sai ta tallafa. Ba za a ce kuma manoma makiyaya su je, in an ce manomi ka je ka nemi jejinka, Yi gona, ina zai samu jeji? Ai jejin gwamnati ne.
Ba zai yiwu ba.
Ai gwamnati ne za ta ba shi jejin. Haka shi ma mai kiwo, ka je ka samu jejin ka, ka tare shanunka, a ku za ku ba shi jejin. Wannan shine abin da za a yi.
Alhamdulillah.
Kuma in ba a yi ba, to mun dinga wannan kashe-kashen, babu ranan bari har wani zamanin da zai kawo tagayyarar da babu ba za ta yi daɗi ba.
Shi ne uwar barin kenan.
Shine uwar barin. To in an kai har uwar bari kuma, mai amfanin sa?
A babu.
Kuma duk yanda Allah yake mana gatan nan, yake rufa mana asiri, yake kiyaye mun nan, sai mun bijire masa ma duka sai ya cire hannunsa a kanmu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wani irin dabbanci ne?
Ah, Babu.
Wani irin wauta ne? Ko muna ganin Somalia, gashi abin da ya same su. Muna ganin ga Sudan abin da ya same su. Muna ganin Libya ga abin da ya same su. Muna ganin Iraki ga abin da ya same su. Duk gashi muna gani. Muna ganin Chadi har yau ta kasa zama ƙasa da abin da ya same su. Muna ganin Congo. Ba tare muka samu mulkin kai ba?
Kwarai da gaske.
Arzikin da suke da shi kaman arzikin mu ne, amma gashi yau.
Kai ƙasar ta daidaice, ana ta yaya faɗa.
To duk wannan abu bai ishe mu ba.
Subhanallah. Allah ya kyauta.
Bai ishe mu
Akwai darussa da yawa.
Yawwa.
Alhaji Lami Umar Cikere, mun gode ƙwarai da gaske.
Madalla, Allah
Allah ya ja kwana, ya ƙara kuma a lafiyar da za a ci gaba da taimakawa jama'a wajen fahimtar da su rayuwa.
Gode Allah. Amin ya rabbal Alaikum salam.
Yawa, assalamu alaikum. Yawa.